Wallahi in gaya muku sarahatan, waɗanda muka sha hira da suna sha faɗa musu, kuma ga wannan magana ina faɗi yau ƙasar ya ɗauka. Ina cewa da talaka suke cewa Najeriya sai mai gaskiya, suna nufin Buhari. Sai nake cewa Buhari bai dace da shugabancin ƙasar nan a irin wannan lokacin ba, domin suwa zai shugabanta? Suwa za su zama ministocin? Suwa ne ne gwamnonin? Suwa ne ne kwamishinonin? Suwa ne ne campaign managers na Buhari? Kuɗi aka zo ana tarawa a cikin team ɗin campaign Buhari, campaign manager ɗin ya ƙara naira miliyan 60. Naira miliyan 60 campaign manager na Buhari ya tara, ya ƙara a cikin abin da ake nema. Da aka zaunar da shi a gaban Buhari, aka ce waɗannan figures ɗin fa, sai ya ce a yafe mishi, yana da 'ya'ya, yana da mata, bai sayar da zai ba, shine da ya samu wannan damar shine ya ɗan ƙara a cikin kam bana fa 2011 ɗin da ta wuce, ba wai shekara kaza ba. A wannan hayaniyar da kuka yi ta yi, Najeriya sai mai gaskiya, irin masu gaskiyar da suka kewaye Buharin kenan. Sannan shi wancan da yake ta kwarmato, je kaka same shi, me ake ciki da shi tun a wannan lokacin? Zai yiwu mai gaskiya ɗaya shugabanci ƙasa? Ba zai yiwu ba, sai an samu masu gaskiya. A lokacin da Tafawa Ɓalewa yake shine mai prime minister, ma'ana na ƙasa gaba ɗaya. Sardauna shine mai shine premier. Mai gaskiya sama, mai gaskiya ƙasa. A lokacin talakawan su ma gaskiya suke so, sai aka ji daɗi. Amma kun san ya kai lokacin da talakawan suka lalace, da suka ji an kashe Sardauna, a waɗanda suka zuba ruwa a ƙasa suka sha saboda daɗi da murna. Yau waɗannan mutanen sun yi nadama ko ba su yi nadama ba? Saboda haka ku ji jama'a, babu shakka tun daga sanda Buhari ya fara tsayawa takarar shugaban ƙasa, kowa ya san ƙarara nake fitowa in ce a in dai magana Buhari ne, no compromise. Dan girman Allah, masu ɗaukar kasusuwa na suna kai wa Namadi Sambo, ban yafe musu ba in ba su kai wannan kaset ɗin ba. Ka je ka tambayi Namadi Sambo, lokacin da za a yi zaɓen shugaban ƙasa mun zauna da shi, ya ce Sabon Gari da Zaria ta rikice, wani taimako za ka yi mana, Malam Albani? Na ce to in dai magana Buhari ne, no compromise. Sai ce Buhari ba zai ci ba. Sai na ce a wurin Allah ne. Na ce domin ranka ya daɗe, kai ɗin nan lokacin da ka fito takarar gwamna, wace hanya muka bi muka sai da kai a wurin jama'a suka yadda suka zaɓe ka? Allah ne ya kawo mana fasahar. A cikin kwana nawa muka yi Namadi kamfen lokacin da ya fito takarar gwamna? Kamfen nawa muka yi? Amma dangwala ƙuri'a ake, ana cewa tunda Mala Albani ya ce a dangwala, nan za a dangwala. Amma ka san har a lokacin da ni kaina na ce a zaɓe shi a matsayin gwamna, so ɗaya na taɓa ganin shi. Ka san bayan ya ci gwamna sai da ya shekara ɗaya dindi sannan na samu damar yin magana da shi a waya ta hanyar matar shi. Ban taɓa buga mishi waya ɗauka ba, har shekara guda ban taɓa ganin shi ba. Na ce saboda haka maganar Buhari ba zai yi shugaban ƙasa ba a hannun Allah ne. Abin da ya gaya kenan, ya ce Buhari dai ba zai ci ba. Na ce a hannun Allah ne. Me yasa Buhari ya zama musu tashin hankali? Me yasa yanzu suke ta propaganda akan cewa ai Buhari ya ce ba zai tsaya takara ba? Me yasa suke ganin Buhari a matsayin barazana in zai fito takara 2015? Me yasa jiya tashar AIT da Channel News da STV suka yi wa Buhari sharri cewa Buhari ya ce in kaza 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 2015 kaza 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 kaza? A yaushe, ina, a ina Buhari ya faɗi wannan magana? Duk wannan suna ganin matsayin barazana ce gare su. Amma tare da haka, ku ji ku talakawa 'yan uwana, ina faɗin haka ina cewa Buhari bai dace zama shugaban ƙasar Najeriya ba, saboda ku talakawan ba ku dace da Buhari ya zama shugaban ku ba, don in Buhari ya zama shugaban ku, hawan jini ne zai kama shi. Daga cikin abin da ya kashe shugaba 'Yar'Adua shine hawan jini. Abokina mai bashi shawara na musamman akan harkokin shari'a, lauya ne, ya ce lokacin da ya je ya same shi akan kuɗin wutar lantarki da aka cinye, ya ce da ya ɗaga kai ya kalle shi, ya ce sai sun kui da kai.
Ya ce sai ɗauka nazari ne irin na manya, sai ba shi wuri. Ya ce yana fita aka ce ya suma, shine aka rahala shi aka yi Saudiya da shi. Dawowar da bai yi ta cikin lafiya ba kenan har ya mutu, heart attack. Me yasa? Saudiya ta ba da kaza, ta ba da falwaya, ta ba da transformer, ta ba da kaza, ta ba da kaza, ta ba da kaza. Sai aka ce mishi ga kaya sun tabbata, ya ba da kuɗin aiki. Naira biliyan 11 ya ɗauka ya bayar. Suka kasafta tsakanin sanatoci da commissioners waɗanda suke wakiltar zones da wasu manya, suka rabe ta gaba ɗaya. Kwana nawa suka yi a gidan prison da aka kai su? Kwana 28. Manyan sarakunan ƙasanmu na musulunci da ke wakiltar Ɗan Fodiyo su suka je suka kama Sarkin Katsina, ya kama musu ƙafa, aka je aka roƙi a sako su, yaransu ne. Shikenan, ta ƙare. Ina wanda suka cinye kuɗin 'yan sanda kwanakin nan na fensho? An sako shi shekaran jiya, yau kwana 4. Shikenan, magana ta ƙare, yaran su ne. A irin wannan halin ne Buhari zai zo ya zama shugaban ƙasa? Da wa zai yi aiki? Waye zai zama mai minista? Pasto Bakari da aka sa shi, ka je ka ga irin corruption na Pasto Bakari a cikin cocin shi. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Saboda haka in kuna so Najeriya sai mai gaskiya, ku fara zama masu gaskiya ku ga kancin kanku. Kana da gaskiya tsakaninka da matarka? Kai shugaban ƙungiya mai gaskiya ne game da tsakaninka da mutanen kungiyarka? Kai shehin ɗariƙa, kana da gaskiya tsakaninka da muridanka? Kai mai wa'azin masallaci, kana da gaskiya tsakaninka da ɗalibanka? Kowa ya je wa kanshi bincike, jama'a. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya zare wanda ya fi dacewa da 'yan Najeriya ya ƙaƙaba musu. Ku kiyaye, Allah ya ɗauki wanda ya dace da mutan ƙasan ne ya ba su. Suna so ba sa so, haka Allah yake haƙuri da ɗabi'unku. Yana so baya so, yayi yayi, ga abin da yake so, ba za ku bi ba. Don haka zai ci gaba da ɗora muku irin waɗanda suka dace da gashi karatu ne yake faɗi yau shekara 600 da rubuta wannan littafin da ke gabana. Yake cewa ayyukan bayi ne talakawa suke bayyanar wa talakawa a matsayin ainihin shugabanninsu. Sai yake cewa wataratan bi adu. Ana nan sai ga su Ojukwu sun ɓarke bayan gwamnati ta zauna, an kashe su Sardauna. Gowon ya zo yana shekara 28 ya zama shugaban ƙasa, matashi mai hamasa, ya zo da nufin gyaran ƙasa da haɗa kan ƙasa. To amma saboda talakawan akwai level na corruption, sai Allah ya kawo su Ojukwu. Mawaƙi da kanshi na arewa mai ya ce ɗan tawaye ne mai himma, da gaske Ojukwu yake, sai ya keta ƙasar. Ana nan an kwantar da fitinar su Ojukwu, su Dimka suka taso daga Niger Delta, daga Middle Belt, daga tsakiyar arewacin Najeriya, suka kashe Murtala. Aka zo aka samar da gwamnati.